Kusan waje 27. Wani wajen ita kaɗai, wani wajen an jingina ta da Annabi Isa alayhi salatu wassalam. Kaga wannan yasa suka ce inda a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ba halinsa ya kai makura wajen kyawu ba, ai waje a cikin littafinsa ba za a samu irin wannan ababen ba. Da haka yana koya mutum siyasar zamantakewa, kiwon dabbobi. Sannan yana koya ɗan adam ƙanƙan da kai da kuma tausayawa mai rauni. Kaga duk lokacin da kake da dabba, dole idan kana so wani lokaci ka mu'amalance ta ku zauna lafiya, to wani lokaci fa sai ka mai da kan naka wani ɗan dabba dabba haka. Eh, shi yasa malamai suke da wata ƙa'ida, a ɗabi'a tasriqu ɗabi'a. Yau da gobe kana satan ɗabi'ar mutumin da kake tare da shi. Shi yasa Bahaushe ya ce abokin ɓarawo ɓarawo ne. Da haka idan kana zaune da mutumin banza, yau da gobe ko da kai mutumin kirki ne, ɗabi'ar zaka kwaikwayi ɗabi'arsa. An fahimci wannan abin? Eh, hakan nan idan mutum na tare da dabba, shi yasa kake ganin masu tumakai zaka sa suna ɗan wasu halaye ƙanana ƙanana na tumakai, masu awakai haka, masu raƙumai ma haka. An gane? To sai ka samu kafin mutum ya mu'amalanci tumakan, ya mu'amalanci awakan, sai a ɗan saukar da kanshi ƙasa ƙasa, ya zamanto ɗabi'a shi kusa kusa irin tasu. To wanda ya koya mutum tawazu da ƙanƙan da kai, sannan kuma yana koya mutum tausayi. Idan har mutum dabbar shi ba ta da lafiya, hankalin shi ya tashi, ya tausaya mata dan kar ta mutu, yana ta rarrashin ya ba ta magani, wani ma ya ɗauko ta. Kamar mata zaka samu mace ta ɗauko akuya sun kwana a gado tare idan ba ta da lafiya. Eh, ta ɗauko akuya sun kwana a gado tare saboda tausaya wa ita karan kanta akuyar. To kaga yana koya mutum ai tausayi ai. To idan har mutum ya zanto ya an bashi kula da mutane, ya kake ganin zai ƙare idan har ya samu irin wannan kulawar akan dabbobi? Yasa aka ce ya manzo Allah, kai ma ka ya ce ƙwarai na yi. Manzo Allah ya ce na kasance ina kiwon tumakai da awakai akan wasu ƴan kwabbai da ake bani, a mutanen garin Makka ke bani wasu ƴan kwabbai, ina zuwa ina musu kiwon tumakansu da awakan, suna bani wasu ƴan kwabbai. Manzo Allah ya ce kafin na zama annabi da shi nake dan sustaining ɗan rayuwata, nake dan bukatuna a cikin yau da gobe. Wanda yake nuna maka Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mutum ne wanda ya tashi bai da sana'a ba. Tun tashin Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne wanda yake da self reliance, yana so ya riƙe kanshi da kanshi ba ta da kowa nauyi ba. Ni babun nan tun da ƙarami ne, babi na bakwai, babu ma ja'a fil fa'arati taqa'u fi samani.